Ziyarar Donald Trump a China, ya je za su tattauna da Xi Jinping game da abubuwan da suke faruwa da yaƙi da suke na tattalin arziki tsakaninsu da kuma Iran. Wato Donald Trump yana tunanin ya za su yi ne wato.
Xi Jinping, ba mu jin daɗin irin gudunmawar da kuke ba mu Iran, kun sa yaran nan za su rena mu.
Sai Xi Jinping ya ce,
"Ku kuka jawo, babban yaya, ku kuka jawo, ku kuka jawo, me ya kawo fada ba gaba?"
To, abin da zai faru kenan. Zuwa za a yi a tattauna na farko game da irin taurin kai da kuma sharɗoɗi da Iran ta gindaya sun yi tsauri wa Amurka. Me yasa? Shine a duk lokacin da Amurka take burin, take gadaran cewa sai ta tilasta Amurka Iran zama a teburin sulhu domin su cimma matsaya, domin Iran ta fahimci cewa dole abubuwan da suke faruwa tsakanin Gulf State, wato Middle East, da kuma Amurka kafin fara wannan yaƙin za su ci gaba da faruwa. Yayin da Iran take ƙara tsaurara matakanta, bayan ta ikirarin cewa sai an bata ikon Strait of Hormuz, ta sake magana cewa cables na network communication da ake da shi na ƙasar ruwan Strait of Hormuz shi ma tana da iko da kuma biyan ta haraji da wasu abubuwa makamantan haka. Wato abun ƙara gaba yake, yayin da Donald Trump yake ganin wannan abun ya za a yi a shawo shi, abu ne wanda Iran suna ikirari, kuma shi baya wasa da barazana da Iran suke, wanda a ƙarshen nan barazana na ƙarshe da suka ce da zarar aka cakale su masu za su buga 90% na enrichment na uranium musu. Donald Trump ya ga abin yana wuce lissafinsa, zai je samu shugaban China, tunda Iran tana da China da Rasha su ne waɗanda Iran take tinƙaho da su, wanda suke bata gudumawa a wannan yaki, duba da irin makamai da China take supply ma Iran, duba da irin coordinate da ake ba su advanced makamai, wanda China ne ta supply wasu makamai da har Amurka Iran ta yi amfani wurin bige F-35. So ire-iren waɗannan abubuwan ya ɗaure ma Amurka kai. So yanzu za su je ne Xi Jinping, ya za a yi ka rage makaman da kake ba mu Iran na farko? Xi Jinping ya ce, to idan na rage, ni kuma menene in return? Saboda ku kuke cakalin Iran, saboda tana bani mai 90% na mai da take bani, energy supply din wanda shine tattalin arziki na China da Iran da take bamu. Kun je kun cakali yaƙi nan saboda in Iran ta kife kuka samu iko da control din wannan resources din da kwana ne za ku tilasta ni China na shiga kasuwannin duniya sayan mai a ƙasashen da ƙawayen ku ne. Haka yana nufin dole na sayi mai da dala. Idan kuma na sayi mai da dala, haka yana nufin tattalin arzikin ku ko Amurka na ƙara muku shi, duba da yawan man da nake amfani da shi, saboda ƙasa na ƙato ne kuma muna da yawa. To idan kuma haka, me yasa kake tunanin in je in samu Iran in ce ta dakata, bayan abin da Iran take yi ya fi taimaka mun ma sama da kowa? To na farko akwai sanction da Donald Trump ya kakkaba ma China, yayin da sanction na kasuwanci, cinikayya, ya kai wajen kashi 100, wajen 50 haka aka haura. So za a iya zama zan cire muku wannan sanction din, zan daga muku kafa akan wasu abubuwa da ya shafi tattalin arzikin ku, za ku samu kuɗi da wasu abubuwa. Ko da za ku ba ma Iran makamai, ya za a yi ku jinkirta kai makaman? Ya za a yi ku tirtsatsa Iran ta koma teburin sulhi? Duk abubuwan da ta bijiro da su sun yi tsauri da yawa. Ya za a yi ta sassauto, ta sauko, a koma yanda ake da? Duba da cewa su karan kansu ce na san Iran ba za ta yadda a koma yanda ake da ba tare da an ba ta mallakin Strait of Hormuz ba. Wannan Strait of Hormuz yana daga cikin abin da yanzu kuma Iran ba iya kare kanta ba, Iran za ta iya karewa kuma a still sai an mallaka mata Strait of Hormuz, saboda ta fahimci muhimmancinsa na farko wurin barazana ma ƙasashen duniya, ta fahimci muhimmancinsa wurin inganta tattalin arzikinta da zai. Wannan shine abin da ke faruwa yayin da su Elon Musk sun bi wannan ziyara, saboda abu ne da ya shafi tattalin arziki, abu ne da ya shafi kasuwanci. Dole suna wurin saboda a ga za a yi a balancing ɗinsa. Dole ba ni gishiri na baka manda ne. Akwai proposal da Amurka za ta propose wanda za ta ɗaga ma China kafa, saboda dole China za ta kawo bijirori. Bari in ƙara baka misali wanda China za ta iya bijirwa: Taiwan. Amurka, kina supplying Taiwan da manya-manyan makamai wanda za su yi amfani wurin kare kansu idan na ce zan mamaye, saboda na yi kirarin cewa ni China, Taiwan tana ƙarƙashi na. So kina supplying ɗinsu da makamai saboda idan na zo ƙwace ta in tirtsatsa su, bani wahala, su kaɗa mun tattalin arziki, duk da cewa ba wani tattalin arziki na mai yawa za su yi ba, amma kina so ki bani matsala a Taiwan. Menene? To yanzu ki bar Taiwan, ki daina supply makamai Taiwan. Ya za a yi Taiwan, duk da Amurka wannan ita ma no-go area ne da ba za ta amince da shi ba akan cewa ta sake Taiwan gaba ɗayanta, abu ne babba, abu ne mai wahala. Shi issue Taiwan na da interests da yawa. Bayan Amurka interest ɗinta ne, Japan tana da interest a Taiwan, saboda Taiwan tana gaban Strait of Malacca. Wannan Strait of Malacca kuma yana contributing tattalin arzikin Japan, saboda Japan bata da wani resources nata. Duk resources da take da shi daga ƙasashen waje take nemo su, take amfani da su. Shi yasa ta yi investing akan ilimin kimiyya sosai. Recently na ga sun yi cheaper drones da yafi na Iran araha, wanda na cardboard ne da wasu abubuwa. Shi ma wani topic ne mai zaman kanshi. So.
So Japan tana da interest, dole za ta yaƙi ita ma idan ran da China ta ce za ta mallaki Strait of Hormuz, za ta mallaki Taiwan, Japan za ta yaƙe ta akan wannan lamari. So abu ne babba a wannan wurin. Wato kun ga yadda ake rikici Middle East nan, in aka ɗauko muku na wannan gefen Asia, gefen tsakanin Japan, South Korea, North Korea, China, yallaɓai, wani jahilin cakwakiya ne, kaman wani zaki ne yake bacci a wurin, yana jin ran da za a farfaɗo da shi, kuma za a tashe shi, kuma za a ruɗe shi. Yasa na gaya maka hasashen da wani professor ya geopolitical analyst akan cewa zuwa 2045 zuwa 2060 yaki zai kaure a duniya da muke ciki, guarantee ne yallaɓai, guarantee ne. Astaghfirullah, a matsayin mu na musulmi baran ce guarantee ba, amma zan ce abu ne wanda ya kusa da ikon Allah, saboda yana mun kamar Allah da ya riga ya kaddara wannan abubuwan, yallaɓai. So wannan na daga cikin abubuwan da za a tattauna. Dole zai proposing Taiwan, China za ta proposing Taiwan ko dan ta nuna ma Amurka cewa abinda Amurka take so ba zai yi ba. Idan Amurka ta bijiro da abu da ya shafi Iran wanda kuma China ta ga ba za ta iya ba, za ta bijiro mata da Taiwan, saboda ta san Amurka ba za ta iya amincewa da abubuwan da suke faruwa a Taiwan ba. Yayin da idan kuma suka ɗauki kafan suka ce za su je wurin Rasha domin ta ja ma Iran kuɗi, akwai rikicin Ukraine, akwai mamaya mai yawa da Rasha ta yi a wannan Ukraine wanda za ta nemi ita ma a mallaka ita ma, wani rikici ne. So zuwa wurin China sai ya fi masa sauƙi, duk da bana tunanin za a samu wani positive result a China na auren Amurka, bana tunani gaskiya.
Fara tsine ma wannan mutumin kafa uku tukunna kafin ka ji menene yake shirin aiwatawa a nan Afirka. Yana shirin ya ba Afirka tallafin dala biliyan 27. Ko uban me ya zami da shi? Ba mu sani ba. Ga wanda ba su sani ba, ita kanta ƙasar Faransa ta kafu ne sakamakon Afirka. Idan ba Afirka, babu Faransa. Ba yau da za a wayi gari a ce ƙasashen Afirka gaba ɗaya sun daƙile hurɗansu da ƙasar Faransa, to Faransa dai wata ba ita ba. A yanzu haka Faransa na fuskantar karyewar tattalin arziki sakamakon koranta da aka yi daga ƙasar Nijar, Burkina Faso, Mali, ga guni ma ta ɗauko hanya. Mene da ra'ayin ku game da wannan lamari? Shin kuna ganin wannan dala biliyan 27 da ya ce zai bayar yana da wani amfani wa Afirka? Ko yana so ya kawo wani wayo ne da zai koma ta bayan fage ya sata? Allah ya sa mu dace.